Gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel domin nishaɗantar da ku a koda yaushe.
Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Daga Hausa 24 Channel har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna So Hana Ganin Laifi, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna tare da mu, mun kwana inda muka kai ɗan duniya, wai me yake damun ka kwana biyu na ga sai fama take da ƙamshin wuya. Ya tashi kaɗan yana kallon shi ya ce masa cikin nuna alamar damuwa, kai dai bari abokina, wallahi kwana biyu ina cikin damuwa domin soyayyar Yasmin tana neman haukata ni gaba ɗaya, ta hargitsa min tunani. Tabbas idan ban sami aurenta ba za su iya rasa ni. Ahmad ya ɗan yi murmushi. Haba dai, kada Allah ka bamu kunya mana, mace mai namiji kamar yarda haɗaɗɗen gaye, har akwai wata yarinyar da zata haɗa maka ganye. Gashi nan Yasmin ta kaɗa min, a idan abin da yafi ganye ma ai na san ita iyayenta suna haɗa min tunda ina tsananin son ta, amma iyayenta suna ƙoƙarin raba ni da ita saboda bana son ƙoƙarin yanzu sun ga sun raba ni da ita. Ahmad ya dube shi cike da mamaki. Haba dan Allah, wai ko baka sanar musu kuɗi ne? Sai nake ganin kamar a wannan wajen kuɗi basu da amfani. Yayi murmushi, murmushi mai kama da yaƙi. In masu sauraro suna biye da mu, a nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya sai kun ji mu. Amma kuma kai me zai hana ka yi haƙuri zuwa lokacin da zaka kammala karatunta? Cike da mamaki Nasir ya kalli Ahmad sannan ya soma magana. Kai ma ka san bazan iya jira ba tayi ina tare da tsaleliyar yarinya kamar Yasmin, sannan ace na shafi awa shekaru kafin na mallake ta. Ina laifin ma haƙurin da na yi, ko kai ma ya kamata ka jinjina min, ka san ni nuna kawaici sosai. Ya kai masa duka a baya suka kwashe da dariya sannan ya ce masa, ai na san halinka, yanzu menene abin yi tunda sun ce ba za su baka ƴarsu ba? Haba Ahmed, ai wallahi zan yi duk mai yiwuwa domin na mallaki Yasmin. Cikin biyu za a yi ɗaya, ko na ɗaukake ta mu gudu ko kuma ta gaban su mu ajiye musu jika kafin kowa sani na bani da haƙuri akan abin da nake so. Ahmad ya girgiza kanshi ya ce masa, ashe ba son ta kake ba, sha'awar ta ce kawai. Idan kana son ta da gaske ba za ka nemi rugurguza mata rayuwa ba ai ba. Kai kowane kazizmai haka sai wajen da ƙarfin ka ya ƙare. Haba Ahmed, wallahi ina son ta, kuma kai ma ka san ban taɓa sha'awar son wata mace akan son Yasmin. Duk yawan matan da nayi babu wacce da tayi sa'ar shiga cikin raina kamar. Ahmed ya ce mata, ai ban ga laifin ka ba, yarinyar tana da kyau sosai. Kai dai kayi ƙoƙarin shiga gidan kayi sa'ar auren ta, wallahi zaka huce gajiya. Kai abokina, bana son zuga. Babu batun zuga, kai dai ka fi ƙarfin ƙoƙari ka kada ta kuɓuce maka domin zaka wahala. Ka san muddin madadin yarinyar kana da kallon ta mallaki komai akan buƙatar a jikin mace. Shima yayi murmushi. Haka ne da gaske, bana jin akwai wata yarinyar da zata iya maye gurbin ta a cikin raina, haka ka san haka. Ahmad ya kalli Nasir tare da nuna masa yatsa. Abokina, kar ka kuskura ka ɓata rayuwar yarinyar nan domin tana da nutsuwa ga kuma kai kamun kai, kuma ka san iyayenta tsayayyu ne, muddin ka lalata musu ƴa ba za su ƙyale ka ba banza ba, tabbas sai sun nuna maka kuskuren ka. Yayi murmushi. Abinda baka sani ba, ni daman tun an ɓata ni a wajen su an gama shafa min baƙin fenti a gurin iyayenta, shine suke ƙoƙarin raba ni da ita saboda an faɗa musu wai yaudara masu ƴa zan yi, shi yasa suke ƙoƙarin raba ni da ita. Duk ƴan gidanmu haushi na suke ji, ya ɗan ɓata rai kaɗan Ahmad ya dube shi shima cike da nutsuwa. Kai ma wannan abin da ya same ka haka ya zamar maka ƙalubale ne a rayuwa, kai ƙoƙari ka baiwa maradin maraɗa kunya, kuma idan kayi nasarar auren ta sai ka riƙe ta da amana. Duk wannan shagulgulan da take sai ka rage, ko idan irin soyayyar da Yasmin take nuna maka, ya kamata kayi watsi da matan banza da kake bi. Ina ma fatan a dalilin auren nan nata ka shiryu ka gyara rayuwarka. Nasir ya saukar da numfashi kamar ɗan duk jikinsa yayi sanyi ya ce, a gaskiya fa na tsoron irin wannan muguwar ƙiyayyar da suke nuna min ni.
Maka faɗa, dukkan family ɗinsu babu wanda yake so na sai kakanninta na ƙauye, su kaɗai ne suke so na aure ita. Ai laifin ka ne Nasir, sun gama ganin samun yardar su ka hure mata kunne akan ta ƙi yin karatun boko. Ka san dai babanta lecturer ne. Yayi murmushi. Gashi kuma na hana ta, ta kuma hannu, kuma tana kan bakarta ba za ta yi karatu ba. Ya lumshe idanu. Kai me yasa baka son tayi karatu? Ni kyawun ta shi yake bani tsoro, kada ta kuma wayewa da boko ta sauya ra'ayinta a kanka. Kada ka manta irin yadda samarin jami'a suke, idan suka soma ƴan matan naci za su dinga kambama ta har ta fahimci kyawun ta, amma yanzu bata gane cewa tana da kyau ba. Nufi na tsoro kada ta raina shi yasa take son yi wa abun tafka. Suka yi shiru na wani ɗan lokaci sannan Ahmad ya tashi. Haka kake tunani? To ya kamata ka sauya shawara saboda wannan hujjar ba ta gamsu ba. Ya juya ya soma tafiya domin barin ɗakin, shima Nasir ya miƙe da zummar yi masa rakiya, suka jera suka tafi cikin ɗakin. Bayan mako guda suka koma shiryawa zumar za su koma haɗuwa da daddare. A wannan karon tare da Ahmed suka je. Tun misalin ƙarfe 8 saura minti suka isa ƙofar gidan su Salma, inda suka yi ta zaman jiran Yasmin. Salma ce ta fita tana ta yi musu hira, amma ganin su da Ahmed yasa jiki sosai ba, saboda dukkan su tayi musu kuɗin goro, saboda Hausawa sun ce sai hali ya zo ɗaya ake abota, kuma abota ɓarawo to ɓarawo ne. Shiyasa take tsamar halin su da Nasir, shima ba zai zama mazinaci ba. Allah sarki, bata san ba haka ba ne ba, saboda tuni halin wannan abotar sabo ne da kuma shaƙuwa suke tare, amma ba don asalin ya zama guda ba. Ahmed da Nasir aminai ne na ƙut da ƙut wanda sanin tsakanin su sai Allah. Tare suka taso tun suna yara, duk da zantuwar bambanta makarantar su suka yi, sabida Nasir ya zama iyayen suna da hannu da shuni, da zarar sun dawo za su kasance tare har lokacin kwanciya bacci. Lalacewar Nasir ta samo asali ne daga irin gatan da samu daga wajen iyayen shi, kasancewar shi ɗa namiji tilo a cikin sauran ƴan uwansa mata guda guda. An sakar masa fiye da baƙantar shi da shekarun shi, sannan ga rashin kwaɓa, duk abin da yayi daidai ne, babu mai shawartar masa. Irin haka ya haɗu da sauran gurɓatattun abokai na makaranta, yayi musu kuɗi, nan suka cigaba da more rayuwar su. Nan ya soma rabuwa da sauran abokan shi na kirki, yana musu kallon rashin wayewa tare da su. Ahmad ne kawai suka tare, shima sabida ƙaunar su daga Allah take kawai, shaƙuwar ta ban mamaki wanda baza su iya rabuwa ba tare da wani ya gane wani ba. Bayan sun kammala sakandare sa, mahaifin ya ɗauke shi ya kai shi zuwa ƙasar waje domin ya cigaba da karatu. A can ya kuma taɓarɓarewa, yana ta shekara ta biyu a can hukumar makaranta suka gaji da halinsa suka sallame shi, saboda sun fahimci ba karatu ne ya kai shi ba, ta kawai sallolin sabgogin sa ne suka yi dai. A lokacin da ya dawo Najeriya aka samar masa wata makaranta ya siyo yayi diploma, shima don ya fahimci kasuwanci yanzu baya yiwuwa sai da ilimi. Bai jima da kama harkokin kasuwanci ba mahaifinsa ya rasu, aka raba gado, shine ya tashi da kaso mafi tsoka. Haka yasa harkoki suka koma buɗewa tunda kuɗi sun zama. Saɓanin Nasir, shi Ahmad ya taso cikin nutsuwa da kamala, ya samu tarbiyya, ya kuma samu ilimi mai zurfi, domin sai da ya kammala kwalin digiri. Sannan kasancewar yau ta zama yau babu samun aiki ya ba haka yasa ya faɗa harkar kasuwanci domin ya samu abin da zai dogara da kanshi. Wani ƙanin babansu ne ya haɗa su da manoma da kuma kamfanonin da za su dinga sanar musu da gyaɗa da za su dinga siya suna maida ita mai gyaɗa. Babu laifi ya samu rufin asiri da kuma nasibi. Jama'a da dama suna mamakin abotan nasu da Ahmad tunda asalin su bai zo ɗaya ba, amma kuma ba abin mamaki ba ne saboda Ahmad yana iyakacin ƙoƙarin shi ganin ya sauya Nasir, ya shiryu ya dawo hanya mai kyau. Yayi masa da faɗa, yayi masa da nasiha, amma kuma ya fahimci Nasir ɗin sai dai gyaran Allah, sai dai ku taya shi da addu'a. Haka yana ƙoƙari idan ya ga baya bashi damar zuwa club, haka ma ko kayan maye zai sha, idan Ahmad ya ɓata rai sai ya haƙura da sha sai wani lokacin kuma. Ko Hajiya idan Nasir yayi mata wani laifi, wajen Ahmad take kai ƙarar shi, saboda ta san shi kaɗai zai faɗa masa ya ji. Tunda dai Nasir bai ɗauke ta a bakin komai ba, ba isa ta hana shi aikata abunda ya hannu ba da cewa maganar Ahmad yake masa akan halayensa, yana ɗaukar da tuni sun sauya halinsa.
Dan daidai kawai shiryen da Allah take, haka yasa yake masa addu'a akan Allah ya shirye shi nan gaba, ko da gaba ko mutane sa ji daɗi nan gaba cikin su har da shi da kuma Yasmin. Wannan tunani hirar tasu ya hankalin Nasir baya wajen hirar da suke yi, yayin da can kallon wajen da Yasmin zata ɓullo, yana mamakin abin da ya hana fitowa saboda sun waya da ita ɗazu ta kuma bashi tabbacin zata zo. Wataƙila mamanta ce ta hana ta fitowa ko kuma wannan masifaffen yayan nata Abdul bai barta ya kammala tunaninsa ba ya katse, sannan ya sauko daga kan mota wajen da yake zaune yana kallon Salma ya ce mata, Salma, gaskiya ya kamata kije ki taho min da Yasmin saboda gaskiya na shiru nata yayi yawa har na soma taraɗaɗin ko baza ta samu damar fitowa ba ne. Salma ta ɗan yi shiru kaɗan sannan tace masa, ka ƙara haƙuri kaɗan, na san ba za ta jima za ta ganta, tunda gaskiya bazan kuma zuwa na yi wa mama ƙarya ba, domin kuwa kaga ni yanzu na daina biye muku tunda gaskiya ba ra'ayin mu ɗaya da ku ba. Ya dube ta cikin nuna damuwa ya ce mata, to ki sani idan Yasmin ta ƙara mintuna 10 nan gaba. To ki sani Yasmin ta ƙara minti 10 nan gaba bata da fito ba, to zan saka miki. Tayi dariya har da sakewa, aha, ashe yau zan ga hawayen soyayya. Ka sani babu abin da na sha'awar gani kamar hawayen soyayya daga idona masoyi, domin ni ɗin da ka ganni soyayya bata daga cikin tsari na, shiyasa har yanzu ban san yadda ake zubar da hawayen soyayya ba. Ahmad da yake gefe ya kammala tasbihin da yake yi ya kalle ta, sannan ya kammala da salatin fiyayyen halitta, sai a lokacin ya sake musu baki. Auke da baki taɓa ganin Nasir yana zubar da hawaye ba soyayya ba Yasmin ba, ai in tun dai akan Yasmin ne har hawayen jini zai zubar. Dukkan su suka yi dariya. Nasir ya kuma cewa, ni fa ina mamakin ace haɗaɗɗen budurwa kamar ki wai baki soyayya, shiyasa abokina har yau ko kallon bai ishe ki ba duk da ɗimbin son da yake miki. Jin wannan maganar ɗaya ya faɗa masa sai Ahmad ya ji kamar an soka masa waje da yake kuma ƙaƙiƙan, sai ya zube mata ido yana kallon ta yana jiran ya ji amsar da zata bayar. Tayi tsaki cike da damuwa tace masa, ai ni kalma so ce har yau ban san ta ba saboda bata yi min ba, shiyasa bana son na san ta. Wannan dalili yasa bana sauraron abokin naka, kasancewar wanda bashi da ilimi da wayewa ya gama amfani da shi. A daidai wannan lokaci suka hango Yasmin ta taho tana dafa tafe cikin nutsuwa, sanye take da wani tsalelen lace kalar pink, ta zance bakin jikinta har kalar kayan nata sak sun yi mata kyau sosai. Cikin hanzari Nasir ya je ya taro ya miƙa hannu ya kama hannunta zai yi kiss ɗin, tayi saurin janye hannunta saboda tana tsammanin jin kunyar Ahmad, kuma ta lura wata irin harara da Salma ta wurga mata. Yar amana Salma, har kin zo kenan. Ƙwarai ƙwarai da shi na kuma saki na a cikin sabgar ku. Nasir ya zuba mata ido yana kallon ta cike da wannan malalaciyan kallo ya ce mata, gaskiya kin saka ni cikin wani hali yau Yasmin. Kin tambayi Salma sauran kaɗan na sa mata kuka. Ta sakar masa wani lallausan murmushi da ya bayyana annurin fuskar ki. Haba Nasir, wani irin kuka kuma sai kace wani ƙaramin baby? Haba, me zai hana na yi kuka tunda na matsu na ganki? Salma ta katse masa magana. To madalla, ni fa zan shiga daga ciki, sai a sha soyayya lafiya. Jin haka yasa Ahmad ya ɗan maraice mata, haba Salma, muyi ƴar hira mana mai daɗi kuma zaki tafi. Ai na ga sama aiki na tunda na fito muku da ita ko? A'a, kada ayi haka, da sauran aiki ki. Nasir ya saka musu baki sannan ya cigaba magana. Sai ki tsaya ki saurari abokina yau ya san matsayinsa. Ta kau da kai tace masa, ai na riga na faɗa muku maganar gaskiya, yanzu babu ra'ayin aure a gabana domin karatu mai zurfi zan yi, amma idan yana ganin zai iya jiran bismillah. Cike da jin haka haushi tayi magana. Yasmin ta saka musu baki cikin nutsuwa tayi musu magana. Ku ƙyale ni da ita, duk tsiyarta ko boko zata aura ba idan ta kammala karatu dole ne zata yi aure. Ahmad ya ce mata, ba komai, kowane lokaci zan ɗauka, muna nan muna zaman jiran ki. Kawai ni yanzu wanda nake lallaɓar ki da ita da ki dinga yi min rawar gani kyakkyawar fuskar ta. Yasmin ta zuba masa ido sannan ta ce, ni ma sai kai min alƙawarin zaka yi wa abokinka faɗa akan ya daina abin da yake, sabida wannan shine babban dalilin da yasa iyayena ba su ƙaunar aurena da Nasir, amma kuma duk da haka na toshe kunnuwana na kuma yarda da cewa na ji na gani.
Akan auren shi abin da nake so shi idan hakan ne, me yasa bazai min adalci ba ya gyara halayen shi ko nan gaba mutane, saboda kada shaiɗan a san Salma ta taɓa baki. Ai sai hali ya zo ɗaya ake yin abota. Wani cikin su yayi wa faɗa. Nasir yayi ƙarfin halin yin magana sabida bai ji daɗin maganar da.